Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sannan mu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da bisa al'ada ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sunana Salisu Baffayo, kuma za mu gabatar da shirin ne tare da abokin aiki
Adamu Suleiman Muhammad. Mai sauraro, barka da warhaka.
Don haka sai a biyo mu domin jin abin da cikakken shirin yake ɗauke da shi. Adamu, barka da Juma'a.
To barka da Salisu.
To ya Najeriya, Adamu?
To Najeriya ga ta nan, ni kuka kai tagumi.
Wasu kuma su ce wai rana zafi inuwa Haka dai abin yake.
ƙuna.
Tun daga lokacin da aka rantsar da shugaba Bola Ahmed Tinubu, al'amura sun ki tsayuwa waje ɗaya.
Gaskiya ne.
Kuma ka san manyan ababen da ake ganin su ne musabbabi bai wuci farashin dala Amurka da kullum ke tsefarewa ba.
Gaskiya ne.
Sai kuma Da shi ma har yanzu kaga daga naira 220 yanzu magana ake
man fetur ba. 1,000 da wani abu, wani gurin da 300, wani gurin da 250.
A labari ko rahotanni na baya bayan nan da shi kamfanin NNPCL din ya fitar ba.
Gaskiya ne.
To amma ka san wai yayi ƙoƙarin bawa kansa kariya akan abin da ake gani na ƙarin farashin litar man.
Daga ciki shine akwai batun ɗanyen man fetur ɗin da ya tashi a kasuwar duniya, haɗi da ita kanta dalar Amurka da ake gani yanzu tana ta hawa babu sauka.
Kazalika akwai wani batu da yi kamar na haƙuƙurtar da 'yan Najeriya tare da yi musu albishir.
Na cewar nan da kowane lokaci sauƙi zai samu ba kuma za a samu karyewarsa.
Wato da zarar an gyara matatan mai na cikin gida. Sai dai fa ba wai gyaran ba, Adamu. Yaushe za a Ka san an daɗe ana gafara sa.
Yaushe za a yi? Buhari ya gama shekara 8 ɗinsa ba a Ga ita wannan kanta gwamnatin.
Ai tun lokacin Obasanjo. To ka san gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙarin ita ma barranta kai daga abin da aka gani na ƙarin farashin litar mai da kamfanin NNPCL ɗin yayi.
Ta bakin ministan yaɗa labarai na ita gwamnatin ta Najeriya ba, inda yake cewa ba da yawunsu aka yi wannan ƙarin kuɗin man fetur ba.
Waɗancan kalamai na minista Muhammad Idris ba su gamsar da masana tattalin arziki irin su Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ba.
Ai in ka ga dama ma Salisu, ba wai iya ga masana tattalin arziki ba, har da sauran ɗaiɗaikun al'ummar gari da masu faɗa a ji.
Zancen gwamnatin tarayya ta ce wai kada mu zarge ta akan matsalar ƙarin kuɗin man fetur wasan kwaikwayo ne, domin idan sun ce NNPC ce ta yanke ko ta yi wannan ƙarin, to sai su tambayi kawunansu, ita NNPC ɗin mallakin wace ce? Mun ji ba mallakin Najeriya ba ce, amma gwamnatin tarayya tana da hannun jari, tana da wani kaso na abin da ake gudanarwa a NNPC. Dole gwamnatin tarayya tana da hurumin saka baki a wa al'umma adalci, ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan ka ɗauki maganar da ministan yaɗa labaran yayi cewa doka ce ta gudanar da man fetur ta ba su wannan damar, gwamnati ba ta da halin tsoma baki, sai mu tambayi kawunan mu, ita wannan dokar suwaye suka yi ta? Sai ka ce 'yan majalisa. 'Yan majalisa wa suke wakilta? Al'ummar Najeriya. A ɗauki dokar a mai da ita gaban su su mata gyara, domin kundin tsarin mulkin Najeriya ya faɗi cewa dukkanin wani abu da aka tabbatar ba maslahar 'yan Najeriya ba ne ko cutarwa ne ko wani abu mai kama da haka, wajibi ne a tsaida wannan abin. In doka ce, dole a ɗauko ta a yi mata gyara.
To ba ga masana tattalin arziki irin su Dr. Abdulsalam Kani kaɗai ba, akwai 'yan hamayya.
Gaskiya ne.
Suna nan a gefe guda, dama suna jiran kiris.
Kamar irin su Aminu Gurgu Mai Fulo na jam'iyyar PDP ba?
Ya ce baya mamakin halin kunci da gwamnatin jam'iyyar APC ta jefa 'yan Najeriya, kuma daga abubuwan da ke tafiya babu alamun cewa sauƙi fa zai samu nan kusa.
Mutukar jam'iyyar APC za ta ci gaba da tuƙin Najeriya, na tabbatar maka sai ka rasa inda za ka sa kanka. Amma mutane suka hantare ne, ba ma yi wa jam'iyyar APC adalci. Yanzu yau mai gari ya waya, APC ta cire ma tallafin hanya, ruwan sha, ilimi, lafiya, wutar lantarki, hatta wannan hajjin an cire ma tallafinta. Amma mutane da ne taimata fatan alheri. Yau maganin man fetur ɗin nan ga nan suna so su daidaita shi da harkar dala. Dalar nan.
Naira 680 so suke litan man fetur ɗin nan. Tuna nake gaya musu ƙaramin sauƙi na APC kafin ta gama wannan gwamnatin na gurzar talaka a arharsa sai ya je ma 2,500. Yanzu gashi an kama hanya bayan ba wani jin daɗi da ba mu ji yadda talakan Najeriya a ciki ba. Mu jam'iyyar PDP yau ta rabta ma bashi da ke da ita da su naira tiriliyan 144 da yan kai. Mai girma shugaban ƙasa da duk wanda yake cikin jam'iyyar APC zai iya kare ma wannan jam'iyyar.
To Salisu, ba wai ga iya 'ya'yan hamayya na jam'iyyar PDP irin su Aminu Gurgu Mai Fulo ba, ita kanta jam'iyyar ta APC 'ya'yanta halak malak.
Irin su Abbas Dan Small kenan.
Suna haƙurƙurtar da al'umma halin da gwamnatin APC ta jefa su, tare da yin kira ga wakilansu da su yi dukkanin abin da ya dace domin samar musu da sauƙi a wannan hali da ake ciki.
Yau an wayi gari an ƙara sake ƙarin kuɗin man fetur a wannan satin. Shin wannan layin da jam'iyyar APC ta ɗauko, shin uwar jam'iyya da duk masu ruwa da tsaki da wayanda suka isa a Najeriya haka za su zura ido jam'iyyar nan ta ɗauko ramin da rijiya gaba dubu ɗan Najeriya ba zai ƙara aminta da ita ba? Yanzu a Najeriya muna da majalisar wakilai, muna da majalisar dattawa, wata 16 a ce ana ƙara kuɗin mai su huɗu, amma majalisar sanatoci, majalisar wakilai kuna kallo, tsarin mulki ya ba ku duk damar da ya kamata ku yi, amma kun ƙyale ɗan Najeriya. To ina so in gaya wa sanatocin Najeriya, ina so in ga 'yan majalisar Najeriya, lokaci yayi da dolen ya zama musu wajibi in dai talaka zaɓar su yayi daga sassa ko ina a Najeriya su kawo ƙarshen wannan tsarin. Idan kuma ba za su kawo wannan tsarin ba a tafiyar nan da ake ciki, ya zama wajibi za mu ci gaba da yi wa talakawa zaɓen su yanke tsammani da dukkan sanatoci da dukkan 'yan majalisar tarayya wajen 2027. Dole wa'annan sanatoci da wa'annan 'yan majalisar tarayyar a canja su da sababbin mutane.
To ka san Adamu, matsaloli ne masu tarin yawa da Abbas Dan Small ɗin ke ƙoƙarin haƙuƙurtar da 'yan Najeriya akai, ganin cewa su ne waɗanda suka tallata wannan jam'iyya. Kuma a yanzu ga halin da aka samu kai. Daga ƙasa can mazaɓar ƙaramar hukumar Sumaila.
Akwai Jamilu Ɗanlela Zamba.
Ya zo da ƙorafin al'ummar wannan yanki bisa tarin matsalolin da suka yi musu ƙawanya, wanda ya ce tsawon lokaci suna fama tare da aika ƙorafinsu ga waɗanda abin ya shafa, amma har yanzu shiru.
Muna da matsala ta hanya Sumaila daga Zamba zuwa City. Tunda muka taso muke ganin wannan hanya, na farko Allah ya albarkace mu da ƙasar noma, ita kanta siga mazar kwailan nan a garin Zamba ake fitar da ita portfolio local government. Saboda haka muna buƙatar gwamnati ta waiwaye mu gaskiya cikin gaggawa, saboda muna cikin masifa.
Ba ku da 'yan siyasa a wannan yankin?
Muna da 'yan siyasa kamar irin su Kawu Sumaila, irin su Zubairu Hanza, irin su Barista. Mun kai korafi, mun kai korafi, wannan abin bai yiwu ba.
Kun taɓa gaya musu baki da baki?
An taɓa faɗa musu, hasali ma takardar mu yanzu ta neman wannan buƙatu tana gaban su. Ba mu san a gurin wata makale ba, mun je gun wannan ya ce mu je gurin wannan. Domin al'umma Zamba suna cikin matsala, muna da buƙatar ɗaukin agajin gaggawa a zo a gyara mana hanyar mu da gadan mu, saboda gada tana cin rayukan mutane. Sannan da an gina mana asibiti a Zamba shine kaga za mu samu sauƙi, mace mai ciki in za ta haihu za mu samu sauƙi ga asibiti nan. To ba asibiti ba hanya, idan mace za ta haihu kafin ka ɗauko ta ka kawo ta mazaɓar ta mutu. Saboda haka muna neman agajin gaggawa gwamnati ta taimake mu, kamar Kawu Sumaila da shi Zubairu Hanza da kuma shi Barista, kowanne ya san da ita. Idan suna neman ƙuri'an mu sun san inda suke bin mu su same mu. Yanzu kuma magana ta aiki ce, ba su san gurin ba.
Yayin da Jamilu Ɗanlele Zamba ke aikewa da saƙon koke, su kuwa al'ummar Kano ta tsakiya za a iya cewa watakila haƙansu ya cimma ruwa, duba da samun wakilci na Sanata Rufa'i Sani Hanga a zauren majalisar dattawa.
Za a iya tabbatar da wannan batu naka Adamu idan an nazarci kalaman Isa Lawan Dalaba Kwankwashi, wadda yake yaba ƙoƙarin sanatan kan kyakkyawan wakilci na gari.
Mai girma sanata, mu yi godiya a gare ka bisa yadda kake shimfiɗa titi da ya taso a unguwar Hotoro layin makabarta, ga wani can ana shimfiɗawa Madobi, sannan ga wani ana yi a garin Babba shi ma a ƙaramar hukumar Kumbotso. Nan mai girma sanata a kwanakin nan ya zo ya yi empowerment, an raba babura da motoci, wasu ma har da takardu aka ba wasu, ba mu san ne menene ba, na filaye ne na gidaje ne, Allahu alamu. Duk da cewa mai girma sanata idan ya yi abun alkhairi baya cewa mu zo mu faɗa, amma mu muka ga siyasa ake, ya kamata mu zo mu faɗa. Sannan ga block block da ake gina duk mazaɓun mu, 12, babu local government ɗin da ba a yin block. Ni a local government ɗita ta Dala, ga can ana yi a mazaɓar Goburawa. Dole ne mu zo mu yaba. Sannan mai girma sanata, mu ci gaba da yi maka addu'ar Allah ya ƙara maka lafiya, ka ci gaba da ayyukan alkhairi. Su kuma 'yan adawa da waɗanda ba sa ganin abin da ake yi, mai girma sanata, ka ci gaba da ayyukan alkhairin ka, duk abin da zaka yi Allah ne ya tsaya maka, Allah ne gatan ka. Sannan mu gode wa hazikin babban PA a gidan mai girma sanata, wani rabin Nura mai ƙarfi da Goburawa, kaf Kano ta tsakiya yana tiritiri domin ya gaya za a faranta wa masoya Rufai Sani Hanga.
Sai dai yaban da Isa Lawan Bakonkwashe Dala yake yi ga wakilinsu za a iya cewa ya sha bamban da na takwaransa Abdul S. Umar, wanda yake zaman PRO na ƙungiyar mawaƙa ta 1344 na Barau Maliya.
Ƙorafi ƙungiyar take yi akan wani hadimin Barau ɗin da aka haɗa su da shi domin ya kai su wajen shi Maliyan, amma kimanin watanni 6 kenan suka ce har yanzu shiru, sai ma yaudara da take biyo baya.
Muka zo muka yi wahala ta waƙoƙi, mun yi audio, mun yi bidiyo, wanda aka haɗa mu da shi akan cewa ya kai mu gurin Barau. Tun yana ɗaga wayar mu, wannan bawan Allah hatta kai yanzu baya ɗaga wayar mu.
Wannan waƙoƙi da kuka, kuna da yaƙinin cewa an kai su ga Barau ɗin ya san da su?
Gaskiya muna da tabbaci, domin wanda ya ce mana Barau ya ga wannan waƙa ta bidiyo aminin Barau ne mai suna Alhaji Ɗayyabu, mutumin kirki. Shi ya haɗa mu da Ali Gumawa, ya ce Barau ya ce a kai mu, amma Ali Gumawa bai kai mu ba.
Tsawon wane lokaci kuke ta bibiya da har yanzu bai kai ku?
To aƙalla za a kai wata 5. Ba mu taɓa zuwa rediyo ba sai dalilin wannan mutum, sakamakon mun bibiye shi, mun bibiye shi, kuma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma gashi mun yi abun nan da kuɗinmu da zuciyarmu saboda muna ra'ayin Barau muke yin wannan abubuwan. To muna kira ga makusantan nasa ko shi Barau ɗin in Allah ya sa ya ji, ko irin su shi Tuma Daki Kunci, musamman shi aminin sanata ɗin Alhaji Ɗayyabu, dan sun ji kokenmu sa iya isar da saƙonmu gurin Barau.
Jami'in yaɗa labarai na mawaƙan 1344 na Barau Maliya, wato Abdul S. Umar kenan.
Duka dai a siyasar gidan Barau Maliyan, Adamu, akwai Ibrahim Aragizo.
Ya ce duk da cewa Barau nasa ne kuma ya taimake shi, akwai buƙatar ya kawo musu ɗauki wajen gyara babbar hanyar da ta tashi daga Rimin Gado duba da lalacewar da ta yi.
Ka san aran fa ba wai a iya batun Barau ya tsaya ba.
Har da sauran ɓangarori duk ya gangara ya leƙa.
A kanin Rimin Gado zuwa Gwarzo ya kamata a gyara musu hanya. Sanata suna tabbakar kuka. Barau, in Allah ya baka takara 2023, ni ban taba ba Abba jira jira ba tun da ta duniya wai aka ce mutane za su janno a kai ni gaban Abba Kabir. Ni dai ban taba ba Abba ba, amma ni ka san gidan Sanata Barau Jibrin ne, Maliya shine na kwara. Amma ka sani cewa wani bawan Allah garka mun sallame shi ya tafi kai sai ya dawo gidan Barau ya sai ya karɓi kayan aikin mene kaza kaza kada sai ya dawo gidan sanata, amma mun kore ka. Kuma na biyu na ga maka akwai wata mota mutala da waƙi, wannan motar da sanata da Barau Jibrin ya baka dawo da ita, ko kuma ni zan kai ka kotu, na baka dama. Sanata Barau Jibrin ya taimake ni, ai Barau fatan addu'a ne taimaka, ban taɓa sa da wula ba har abada a kanin kafan Abba Buci na tarayya da kuma da gari yan bata. Kuma ina gode Alasa a doguwa yan bata ta doguwa da Atabala kana gaban Alasa a doguwa har yanzu ban same shi ba. Kuma kawu fa masoyin sa ne, kuma kawu ya yi tota ya yi raba family, Allah ma albarka.
Kawu dan Kwankwasiya ne.
A ina ruwanka? Ka taɓa ganin kawu ya taɓa zuwa ofin minista Abdullahi Tijjani ba ko da gula baya ta da shi da Kabila Alasa ne.
To da kalaman na Ibrahim Aragizo, Adamu, mu leƙa ƙaramar hukumar Nasarawa a batu na wakilci a majalisar tarayya.
Inda ka san a jiya wakilin su a zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya, Honorable Hassan Shehu Husaini, ya gabatar da karatun ƙudurin dokar kafa cibiyar da za ta dinga kula da masu cututtukan zuciya da yin bincike a kansu.
To tun ba nisa ba an samu masu yabo akan wannan ƙuduri, Adamu, domin kuwa Dr. Jamil Ahmad Ismail, ƙwararren likitan zuciya ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, ya ce dole ne a jinjina wa ɗan majalisar duba da namijin ƙoƙarin da ya akan wannan batu.
Hassan Hussaini ba ƙaramin ƙoƙari ba ne gaskiya, wanda zai kawo canji sosai akan wannan ƙuduri na ƙoƙarin kafa wata cibiya. Kamar yadda muka sani, cutar zuciya tana da muhimmanci a rayuwa gaba ɗaya kusan a duk duniya, kuma har mu ma a nan. Kusan duk mutum uku da suke mutuwa a koyaushe, to ɗaya daga cikinsu yana fama da matsalar cutar zuciya. Ta wannan santa, idan Allah ya sa aka kafa ta musamman a nan Kano, akwai wani bincike da aka yi akan cututtuka wanda zuciya take, a ce zuciya ta tsaya ko ta buga, wanda ake cewa heart attack kenan. To a wannan binciken da aka yi a duk Najeriya, kusan wanda aka fitar daga Kano ya fi nuna yawan mutanen da suke da shi. To kaga kenan Kano kuma ita tafi kowace jiha yawa, kuma a ce daga nan aka sami ƙididdiga wadda tafi ko ina yawa. To wannan wani abu ne da gaskiya ya kamata a duba shi sosai. Zai taimaka domin samar da tsare-tsare da kuma shirye-shirye na ƙoƙarin kare kamuwa da cututtukan zuciya, samar da tsari na koyar da aiki ga dukkanin ma'aikata da suke a ɓangaren zuciya. To zai zama daga Nan ne abin zai bubbuga, zai zagaya duk Najeriya gaba ɗaya har ma da sauran ƙasashe na Afirka.
Dr. Ismail Ahmad kenan, ƙwararren likitan zuciya a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
To idan muka jingine wannan batu, Adamu, muka leƙa kan abin da a yanzu haka ya fi ɗaukar hankalin al'ummar jihar Kano. Batun shirye-shiryen zaɓen ƙananan hukumomi.
Wanda ana ta ganin yadda abubuwa suke ta kaɗawa ba.
To kafin zaɓen, ka san jami'an riko suna iya nasu ƙoƙarin kafin su miƙa mulki.
Domin dai duka su ga sun ida gurin sauke nauyin da aka aza musu.
Akwai injiniya Auwalu Ado Ungogo da ya kasance jami'in riko a ƙaramar hukumar Tsanyawa. Ya gyara waɗansu motocin jami'an 'yan sanda a wannan yanki domin ci gaba da gudanar da aikin tsaro.
Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana da za mu miƙa wannan motoci da ƙaramar hukuma ta gyara ga hannun wannan DPO na ƙaramar hukumar Tsanyawa. Domin waɗannan motoci da su ake amfani wajen aiwatar da harkar tsaro a wannan ƙaramar hukuma tamu. Muna wa Allah godiya, wannan motoci da muka gyara muna fatan za a ba su kulawa wajen ainihin gudanar da aikinku na tsaro a wannan ƙaramar hukuma. Wanne wa His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa His Excellency Comrade Aminu Abdulsalam na sahale mana da suka yi na waɗannan aikace-aikace da muke a wannan ƙaramar hukumar Tsanyawa.
Sai dai jim kaɗan bayan miƙa waɗannan motoci da shi jami'in riko na ƙaramar hukumar ta Tsanyawa, Injiniya Auwalu Ado Ungwagwe, sai muka jiyo baturen 'yan sandan wannan yanki Alhaji Auwalu Muhammad Acida yana miƙa godiyarsa a madadin kwamishinan 'yan sanda bisa wannan namijin ƙoƙari na gyara musu motocin nasu da aka yi.
Hakika yau wata rana ce ta tarihi kuma ta murna da farin ciki. Ranar da mai girma shugaban riko na wannan karamar hukuma ya zo da kai ne hannun police station namu domin ya hannunta motocinmu na aiki guda biyu waɗanda yake dukkan sun samu matsala. Ɗaya ta kusan shekara 2 tana aje, ɗaya kuma dai ana da lallaba da ita haka. Na mai korafi ƙasa ga sati ɗaya ya zo ya sa aka ɗauki motocin nan, ɗaya aka sa mata giya sabuwa, ɗaya kuma aka canza mata injin gaba ɗaya. A yanzu da nake magana, mai girma shugaban riko ya kawo motocin nan da kai ne ofishin 'yan sanda, kuma motocin dukkan su an gyara su suna cikin ƙoshin lafiya yanzu. Mai girma shugaban riko, a madadin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da sauran 'yan sanda ne 'yan wana, muna miƙa godiyarmu gare ka bisa ga wannan namijin ƙoƙari da kai na gyara waɗannan motoci. Alal hakika aikin ɗan sanda baya yi in ba mota. Ni dai tun zuwa na nan garin na Tsanyawa muna dukkan abin da ya taso na harkar tsaro, to local government tana iya bakin kokarinta. Ta zuwa da wani buƙata ta harkar tsaro ba muka doke local government ya zan bukatun nan tati haka nan ba a yi ta ba.
Alhaji Awalu Muhammad Acida kenan da ya kasance baturen 'yan sanda a yankin karamar hukumar Tsanyawa.
Ina ga da wannan, Salisu, mu sake shiga dambarwar zaɓukan ƙananan hukumomin gadan-gadan, mu leƙa kuma yankin ƙaramar hukumar Kumbotso da ake ta kai ruwa rana tun bayan lokacin da aka canja musu wanda zai jagorance su a cikin gidan jam'iyyar NNPP.
To da alama wacce ta leƙo ta koma da aka yi ba ta yi wa waɗansu daga cikin al'ummar yankin daɗi ba, domin kuwa Malam Sule mai almajirai ya ce al'ummar karamar hukumar Kumbotso ba su ji daɗin abin da aka yi ba, duba da irin namijin ƙoƙarin da shi Alhaji Ali Musa Dan Maliki yake yi wajen ci gaban al'ummar yankin.
Mai girma jagora Dr. Rabiu Kwankwaso, muna matuƙar nuna alhininmu akan abin da aka Ali Musa Dan Maliki. Ali Musa Dan Maliki mutum ne mai mu'amala da mutane, mutum ne mai hazaka, mutum ne wanda iya tafiya da jama'a. Kuma mu ɗin nan duk addu'a da muke da abubuwan mu shi yake sa mu muke jam'iyyar mu addu'a, muke muka addu'a jagoran mu. Mu ɗin nan kuma tun zamanin shekaru ta farkon shekaru muke tare da kai Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, har zuwa yanzu ba mu taɓa canja jam'iyyar ka ba, muna nan da jam'iyyar ka. Ko ina da aje taro da mu ake haɗa kai mu yi addu'a, muna yi ne ba dan komai ba, dan kai jagora, dan Ali Musa Dan Maliki, saboda mutumin kirki ne kuma mutum ne wanda yake ma biyayya. Biyayyan da yake maka ya kamata ka duba a mai masa da kujerarsa dan Allah dan Annabi. Mu ba 'yan siyasa ba ne, amma mun shigo dalilin Ali Musa Dan Maliki dan yana muna ya kamata ya taimaka mana taburmai, fitilu, abinci. Dan haka dole ne mu roƙe ka Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a mai masa da kujerarsa. Kullun ya zo samu ta addu'a jam'iyyar nan ta mai girma Gwamna Abba Gida Gida, ta mai girma Madugu uban tafiya, Allah ya maka kujerar shugaban ƙasa. Mu ba mu ji daɗin abin da aka yi Ali Musa Dan Maliki ba.
To da fitar kalaman
Malam Sule mai almajirai,
sai ga Godo Ahmad na Kwankwasa ikon Allah ko?
Shigowa ya yi da wani saƙo a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo kan shirin zaɓen ƙananan hukumomi, wanda yake cewa ga wanda ya dace su zaɓa a lokacin zaɓe, wato Tijjani Amiru na jam'iyyar NNPP.
Ya fito takara Tijjani Amiru Marce kuma mai arko Ungogo za ta canja. Dama yana yi aikin titina, yana yi makarantu, yana gine-gine, yana ba da taimako. Tun da Amiru ya fito, wallahi za ku ga aiki. In lebura ma sai an zo ana neman shi saboda aiki ya yi yawa. Duk mutanen Ungogo da na Kano gabaci ɗaya mu haɗu mu jefa jam'iyya.
NAPP Kwankwasiya amana zalla, domin kuwa shi tun Abba yana takara na farko ya zo ya yi bai daina ba, ya zo kuma na biyu ya yi kuma Allah ya ba da nasara. Saboda haka duk yanda za a yi a haɗu a zaɓi jam'iyya NAPP, domin kuwa kamu yadda mu bari duk wanda aka ce mazaɓar shi bata ci ba, kar ka kawo wasa. In dai kuka tsaya a kanunku da Allah, duk wa'annan mutanen ku a ku riƙe ƙuri'an ku. In aka ce sauran sati ɗaya ko sauran kwana 3, kowa riƙe ƙuri'an shi a hannu, a ci gaba da roƙon Allah, tashi da azumi, Allah amsa mana mu yi zaɓe lafiya.
To da kalaman na Godo Ahmad na Kwankwaso ikon Allah, mu dawo kan batun dambarwar rikicin Kwankwasiya, Adamu.
Rikici ne da yake neman ɓalle ko kuma ya riga ya ɓalle a tsakanin giwaye guda biyu.
Har yanzu ba a samu mai tsawatarwa ba kenan.
Tunda ai a ƙoƙari ake an ce Abba ya tsaya da ƙafarsa.
Yayin da wasu kuma ke ganin bai kamata a ce Abban ya manta da Gaskiya ne.
asalinsa ba.
To a yau mun karɓi bakoncin Ibrahim Ma'azam Sanata kan wannan batu.
Ka san yana daga cikin mataimaka ga gwamna akan harkokin yaɗa labarai.
Sannan kuma na gidan sakataren gwamnati ne wanda ake ganin waccan rigima ita ma ta shafa.
Kuma wasu ma suna kallon ai kamar daga nan aka so mota ko?
Babu shakka, tunda dama akwai ƙungiyar ai ta Abba tsaya da ƙafarsa.
Akwai ƙungiyar, sai kuma aka ji wasu daga cikin magoya bayan gidan sun areta sun yafa.
Kamar yadda waɗanda ke ganin an ɓata musu a tafiyar, musamman ma a batun fitar da 'yan takarar nan.
Sai dai a yau shi kasan SSA Ibrahim Ma'azan Sanata ya ce ya kamata 'yan Kwankwasiya da ke riƙe da amanar kare muradan gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf
ke ganin cewa akwai buƙatar su nutsu wajen tunkarar 'ya'yan jam'iyyar APC da ke ƙoƙarin kunna wuta.
Ba wai rikicinsu na cikin gida ba kenan.
Idan ɗan APC yanzu ya zo ya ce Abba mutumin kirki ne, Abba gwarzo ne, Abba kaza ne, sai mu ce to alhamdulillah, yanzu ba magana tsaya da kafa ba ne, fara shigowa cikin jam'iyyar mu kaga irin wainar da muke soyawa, kowace magana ce sai ka yi ta. Amma ɗauki abin ya zama kamar wani yaƙin duniya, ƙara masa wuta ya je inda ya je yanzu. To magana ce ta cewa Abba ya ɗora mana amana domin mu kare gwamnatinsa, mun tafi muna yin wani abu daban.
Dan an ce Abba ya tsaya da kafarsa laifi ne?
Dan APC da wannan magana, so what?
'Yan APC ne, ina mutanen ku da ake gani musamman daga gidan sakataren gwamnati suna yi?
Dan misali yanzu wani daga gidan sakataren gwamnati ya zo ya ce ya shiga cikin ƙungiyar, ina kuma Gazali Obasanjo shi kuma da ya taho daga gidan Madugun gaba ki ɗaya shiga cikin ƙungiyar. Sai ka gane cewa duk wannan ba na Abba ne. Idan kana da mukamin gwamnati, cin amana ne Abba ya baka mukami domin ka kare muradansa, amma ka tafi kana cin zarafin abokan aikin Abba. Gobara akai, Barau ya ba da miliyan 10, Abba ya ba da miliyan 100. Wannan aikin ya kamata a ce ka zo ka ɗauka kana yi. Zaben ƙananan hukumomi ne a gaban mu, mu tallata shi, amma a ce wai kana SSA ka zo kana cin zarafi mai riƙe da mukami kamar na sakataren gwamnati, da wa'anda suka je suka zauna da lalataccen mai gida mai raka mata unguwa wanda muke maganarsa a cikin gwamnati ya ba su kwangilar wannan aikin da su nake.
Ba wai ga iya Ibrahim Ma'azan Sanata hadiman gidan Dr. Abdullahi Babba Bichi ba, akwai Honorable Kabiru Muhammad Kumriya SPS Ambassador na mai gonar Ofa wato AB Baffa.
Ya ce a yanzu haka ba su da wani tashin hankali da ya wuce na masu ƙoƙarin raba musu gida a siyasar gidan Kwankwasiya.
Honorable Gambo Ribin Gata, wannan ƙungiya da ka buɗe ta Abba Tsaya da Kafaka, bo a zababu da yan aƙida Kwankwasiya ba mu yadda da ita ba, ba dan komai ba, mu musulmi ba mu yadda burai da shugabanninmu da iyayenmu, yan kasuwa, alƙalai, malamanmu, addininmu bai ban mu mu raina su ba. Ka zo ka janye wannan ƙungiya taka, ba mu yadda da ita ba kuma ba mu amince da ita ba. Duk wanda yake gani cewa zai buɗe wannan ƙungiya ta Tsaya da Kafaka, mu abin da muke so ya buɗe ƙungiyar cewa a'a baba tsaya da kafarka a gurin babanmu. Don haka mu ba mu yadda da wannan ƙungiya ba, ka gaggauta janyewa. An yi tsohon gwamna bai girma Bala Ibrahim Shekarau da mataimakinsa, waɗannan mutane makirai sai da suka shiga cikin su, aka zo aka saba tafiya ce mai kyau tsakanin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da jagora da Kadibul Islama da baya, amma waɗannan mutane makirai sai da suka shiga. Yau kuma gashi tsakanin mai girma gwamna da jagora da ɗariƙa Kwankwasiya sun zo za su buɗe wannan ƙungiya don haɗa fitina.
Honorable Kabiru Muhammad Kumriya SPS Ambassador na mai gonar Ofa wato AB Baffa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To a madadin dukkanin sauran abokanan aiki, musamman Salisu Baffayan da muka haɗu muka gabatar da shirin tare, da kuma Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu, Umma Suleiman Sagagi ke ƙoƙarin sarrafa na'ura wurin sada mu da ku, dukkaninmu ƙarƙashin Nasiru Salisu Zango, sunana Adamu Suleiman Muhammad nake cewa da fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.